Na abin da ya shafi makircin shaidan a gare mu. Mun ji a cikin hudubobi na sati 4, mun ji makircin shaidan wajen wargaza ma 'ya'yan Adamu addini. Shaidan ya yi rantsuwa gaban Allah subhanahu wata'ala a kansu ya fitinci 'yan Adam. Daga cikin fitinar da dai musu, zai lalata musu addini. Mun ji a karon farko ya karkatar da kashe 2 cikin 3 na musulman duniya, na mutanen duniya, ‘ya'yan Adamu alaihi salam, biliyon 7 da ‘yan ɗoriya da ke duniya, kashe 2 cikin 3 ba musulmai ba ne, ba sa sallah. Daga cikinsu akwai masu bautar ƙosai, akwai masu bautar mahaukata, akwai masu bautar shi kansa shaidan ɗin. Kun ga ta'adin da yake nan. Kashi 1 cikin 3 da suke musulmai na mahaifar musu a zamanin Banu Isra'ila ya kasa su kashi 71 musulman, amma kashi 1 ne suka zama Ahlus sunna masu bin annabin nasu. Kashi 71, kashi 70 daidai suka fandare ma annabin, musuluncin suke yi amma ba irin na annabin ba. Aka zo zamanin Nasara, nan ma ya far musu, ya kasa 'ya'yan Adamu musulmai kashi 72, ya kwashe kashi 71 ya karkatar da su akan addini. Gashi musulunci suke yi amma ba sa bin sunnan annabinsu. Aka zo zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nan ma ya far mana, ya kasa wannan al'umma ta musulunci kashi 73, ya kwakwashi kashi 72 ya karkatar da su, ya bar kashi 1 su ne kadai masu bin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma su kansu kashi ɗayan mun ji cewa ya far musu, ya dinga shiga tsakani, ya hana su samun haɗin kai. Don daga cikin makircinsa na biyu da za mu zo mu ji a yau shine ya hana mutane haɗa kai. To ya shiga cikin Ahlus sunna ya far musu, bai iya hana su yin sunna ba, amma za su yi sunnar amma ba haɗin kai. Mun jan da Ahlus sunna ƙungiyar Izala ƙarƙashin Najeriya, a ƙarƙashin Izala ga Najeriya suka raba masallatai, suka raba komi nasu. Sunna suke amma ba za su iya haɗuwa ba saboda sharrin shedan. Sai muka ji cewa waɗanda ya kasa far musu su ne mutanen Saudiya, albarkacin addu'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce ba zai iya kawo shirka a Saudiya ba. Shirka ba ta samun gurin shiga a Saudiya, ko da sunan addini ko da sunan bautar gumaka. In dai shirka ce ba ta da gurbi a Saudiya. Kuma rashin haɗin kai ba da gurbi a Saudiya, albarkacin addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da haɗin kai. Sai ce sai dai zai samu su a taharish, wasu 'yan shiriri ta shiriri ta haka. Mutanen Saudiya ne za gansu sun daga takobi, wanda an san takobi shine ta alamar tutarsu, alaman jihadi. Amma takobin yanzu ba na jihadi ba ne, na meye? Na rawa ne. Ko shedan ya aike ko bai ba? Ya aiki, ai ba zai bar su ba, ai ba zai bar su ba. Saboda haka za a daga takobin amma rawa ake yi.
Ana rawa, ana rangaji da takobin da ake jihadi. Tutar da ake daga a wajen jihadi ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yau sai ganta a filin bol ana yawo da ita, ana Saudiya wina, Saudiya wina, ko an kada ita ko an ci, tutar la ilaha illallah ne a gurin. Ya yi aiki ko bai ba? Saboda haka wannan shine abin da ya rage yake musu da 'yan bidiyoyi na raye-raye da 'yan wasu abubuwa. Amma dai sun yi sa'a, babu shirka, babu rabuwar kai, ba fada tsakanin malamai, ba ƙungiyoyi. Duk wannan su ba san wannan fitinar ba, sai sun fita waje suke ganin rabe-raben musulmai, amma a tsakaninsu babu rabon kai, saboda Allah ya taimake su albarkacin addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan uwa masu girma, Iblis ya yi ta'adi. A ranar lahira Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala zai gaya ma Annabi Adamu alaihi salam alwashin da Iblis nan ya yi a gaban Allah. Adamu alaihi salam yana nan, yana nuna shi, yana cewa wannan da ka fifita ni a kaina, sai na kace-kace da zuri'ar shi. To a wannan ranar ne Allah zai ba mu Annabi Adamu labari, ya ce to Adamu, wannan shaidanin ya yi kace-kace da zuri'ar taka ce, domin cikin 'ya'yanka duk inda mutum 1000 suke, ya halakar da mutum 999. Wa inna lillahi ne zarin. A duniya ko wanda ƙauna ta'adi babu shi. Duk cikin mutum 1000 ya halakar da 999. Adamu alaihissalam yana ji yana gani 'ya'yansa ɗaya ne a cikin 1000 zai tafi aljanna. Yana ji yana ganin 'ya'yansa 999 a duk cikin 1000 za ka yi su wuta. Allah mataimaki, Allah subhanahu, Allah maɗaukaki ya kuɓutar da mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya taimake mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi mana addu'a, ya iya ƙoƙarinsa ya nuna mana yadda za mu rabu da Iblis, ya nuna mana yadda za mu yi Iblis bai cin mana ba. Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka duba gani babu wani abin da za ka yi bai ce maka ka yi hattara da shi ba. Ka karanta wannan addu'a, karanta wannan addu'a, yana binka. Za a kwanta bacci, a'a, karanta wannan. Abinci naka ci, karanta wannan. Ban ɗaiki za ka shiga, a'a, karanta wannan. Tafiya za ka yi, karanta wannan. Babu wani abin da za ka motsa wanda wannan bawan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ga abin da za ka karanta don ka kuɓuta daga Iblis ba, babu shi. Allah saka mishi da alkhairi. To amma mu ne ba ma jin magana, mu ne ba ma yi. Addu'an da za ka yi da safi kafin ka fita gidanka, sai dai cikakka fita sai ka karanta wannan har ka je ka dawo.